So lallai a gurguje ga dama ta samu, an gane? Kar ka bari, kar ki bari a barki a baya. Wannan sabon e-commerce platform ne, e-commerce platform kamar Amazon, Jumia, eBay, Walmart, Shopify da sauransu, an gane ko? Wanda shine na farko da ya zo da bangaren abin da ya shafi Web3, an gane ko? E-commerce platform ne wanda yake karban kowane irin cryptocurrency. Wannan competition ne da ya bijiro ma e-commerce store a duniya irin su Amazon da eBay da Walmart da Jumia da Shopify da sauransu, an gane ko? So lallai duk abin da za ka yi a wannan e-commerce platform din, biyan ka da ai. Sayan kaya biyan ka da ai, investment biyan ka da ai, gayyata biyan ka da ai, an gane ko? Amfani da platform ɗin ta ɓangarori da yawa, ɓangarori guda biyar ko shida ne hanyoyin samun kuɗi da wannan platform ɗin. So yanzu kamar yadda na saba faɗa, kuɗi a internet kyauta ne daga Allah, an gane ko? So idan mutane ya buɗe, duk wani abin da mutum zai amfani da shi a ƙarƙashin Web3 platform, to ba za ku samu mutane ba sai in za ku biya su. So zai zama revenue sharing, ana sharing revenue da kai da ni da ke, an gane ko? Akasin Amazon, eBay, Facebook da waye ba sa raba revenue da mutane a Web 2. So Web 3 era muke yanzu. Lallai kuɗi dole ne a same shi kafin a sai in za a same shi za a yi amfani da platform. So wannan Fabi a wannan shopping platform ne, e-commerce platform ne na Pakistan, ina ga ko Afghanistan. Lallai suna da ƙarfi kuma sun zo da ƙarfin su ne a duniya, suna karɓan kowane irin cryptocurrency. Sannan suna da abin da ya shafi network marketing, affiliate marketing, da kuma za su ba ku kyautan $100 na sign up, kyautan $100. Duk wanda ya sign up za a ba shi kyautan $100. Lallai kar a barka a baya, kar a barki a baya. A je a yi wannan registration din maza maza, ka tabbata kayi KYC. Wannan kana da daman wannan dala 100 za a dinga juya ma shi yana taruwa. In ya kai $20 za ka cire ka yi withdrawing, an gane? Dala 100 da za su baka is an investment capital. Sannan a ciki kuma akwai a package da mutum yake so ya saya. In yana so ya saya, akwai pro, akwai free, akwai pro, akwai advanced packages, an gane ko? So duk abin da ake yi a platform ɗin nan kake yi ko wani wanda ka gayyata yake yi, kana samun kuɗi ne, an gane ko? Kuɗi ne ta ko ina, hanyoyi daban-daban na samun kuɗi. So lallai a mu yi amfani da daman mu, an gane? Da Amazon da eBay haka suke, da mutane da yawa a duniya sun yi kuɗi, sun yi arziki.
Winning Team Pioneers da kuma miners da dukkan ilahirin al'ummar ƙasar Hausa abin da kuke sauraron wannan audio na fatan alkhairi. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya na masha Allah. So lallai za a ga na yi tunanin yin lecture wannan mataki da kuɗi a internet kyauta daga Allah, kashi na hudu. So a yau abin da muke tafe da shi a kashi na hudu sabo shine Fabi Network, an gane ko? So kamar yadda na saba faɗa, lallai kullum duniya a kai na ƙara wayewa ne, an gane ko? Kuma mun shiga a lokaci ne na Web3, an gane ko? Web3 era na zamani da aka zo, wanda a internet duk wani abin da mutum zai yi kusan kawai dole ne a biya shi, an gane ko? Dole ne a biya shi. This is Web3. So sai in shi ya zaba yayi wani aikin da bai ga dama a biya shi ba, an gane ko? Lallai kuɗi a internet kyauta ne daga Allah yanzu a zamanin Web3, an gane ko? Akasin Web 2, Web 1, sai dai mu je mu tama wasu tsararrun mutane wahala, muna taya su building din businesses ɗinsu akan kimiyya da fasahan su da ya shafe su, su kadai suke raba wannan revenue da iya waɗanda suka ga dama, ko su kadai suke cin wannan revenue din, an gane ko? Yawa, social media platform ne, e-commerce stores ne, an gane ko? Companies ne da suke ta'ammuli da abin da ya shafi hanyar cinikayya ta internet, an gane ko? Google search engines ne. So a Web 2 abin da yake faruwa shine waɗannan masu manya-manyan platforms, manya-manyan kamfanoni a internet suke samun kuɗi, iya su kaɗai suke sa wannan kuɗi a ajihunsu. Sai dai Allah ya taimake ka kana aiki a ƙarƙashin su, nan ne da a dinga dan gutsura maka wani abu, an gane ko? Sai zuwa Web 3 da ya zo ya wayar da mutane a duniya kai, sai ya zamana wasu platforms daga Web 3 sun fara biyan wani abu na compensation ga mutane. Saboda me? Ba wani abu a duniyar internet da zai tasiri ba tare da mutane ba. Mutane su ne a kamar fetur da yake tafiyar da duk wani abin da yake faruwa na cinikayya a internet, an gane? In baka da mutane a platform ɗinka, business ɗinka ya mutu. So duba da wayannan abubuwa, a Web 2 din akwai wanda suka ta kokari irin su irin YouTube, suna biyan content producers, content makers, an gane ko? YouTubers kenan. A irin TikTok suna biyan TikTokers, influencers da suka shahara suke bada fa'ida, an gane ko? Irin su Facebook su ma suna dan biya, an gane ko? Lallai suna biyan influencers da sauran platform ɗaiɗaiku, amma ba wai yana kai asalin abin da ya kamata mutum ya samu bane. A Web 3 kusan duk abin da za ka yi kawai kuɗi ne. Mining kana yi a wayanka, kuɗi kake tarawa. Yawa, saboda wayan naka ne, kai karanta musu, suna moranta, kana moran su, an gane ko? So kana serving ne as a server ko wani node da kake taimaka ma network din gudana cikin sauki. So dole ne a biya ka wannan aiki saboda na'uranka ne, kai kuma kake aiki, an gane ko? So wannan yasa har abin ya fara taba hatta social media platforms. Yanzu akwai SocialFi, abin da ya shafi social media decentralized applications, an gane ko? Wanda mutane za su yi mu'amala ne da ya shafi a sadarwa tsakaninsu na zumunci da chatting da waye, amma kuma ana biyan su. This is Web3 blockchain technology, an gane ko? So ci gaba da kimiyya da fasahan blockchain ya kawo duniya kenan, an gane ko? Yana nuna wa mutum cikakken yancin sa a matsayin sa dan adam. Kusan ana nuna ma duk wani abin da zaka yi a internet ya kamata a biya ka, saboda da kai ne kawai internet din yake gudana da izinin Allah, an gane? Kai ne fuel din da kake ciyar da internet din, datan ka ne yake yawo da dukkan abubuwan da kake yi na mu'amalat, shi yake generating revenue a internet din, an gane ko? Na yau da gobe na cinikayya da sauransu da mu'amala tsakaninka da yan uwa, an gane ko? So wannan dalilin yasa muke ƙara zakulo abubuwa na Web3 ta kowane bangare. Mu a internet ko ta ina muna nan. Jiya na kawo abin da ya shafi grass space ɗinka na internet wanda baka amfani da shi ko baka ma san da shi ba. Yawa, ake biyan ka, sannan a rantar ma wasu kamfanoni domin su samar da sararin gudanar da abubuwan su da ya shafi a server, an gane ko? Ko cloud.
An gane ko? So kai kana amfani da waya, kana siyan data da waye, wasu datan baka amfani da shi, wani space din naka ma baka san da shi ba, an gane ko? So amma su wayannan za su capturing wayannan space din, sannan ba wani abu na cutarwa da zai same ka ko access wani information ɗinka da waye. Grass is a legit platform, an gane? Sannan suna sayarwa, suna sayar da wayannan space din ma kamfanoni, sannan a biya ka, an gane ko? Ladan ka a matsayin ka na server, wayan ka is a server, an gane ko? Da mu'amala da kake na browsing da waya internet, duka wayannan abubuwan suna tattara shi su sayar, an gane ko? Yawa, so data kenan na abin da ya shafi research. So lallai a wannan kenan abin da ya shafi Grass. So yau kuma abin da nake tafi da shi shine Fabi Network. Fabi Network shi ma Web3 application ne ko platform, amma wanda ya shafi e-commerce platform, an gane ko? Wannan ya shafi bangaren irin su Amazon, eBay, Walmart, Shopify, an gane ko? A nan gida irin su Jumia da Konga zai fi fitowa fili. So wannan e-commerce platform ne wanda ya zo a abin da ya shafi Web3, kuma ya zama kalubale ko yana so ya zama kalubale ma Amazon da Shopify da sauransu da su Walmart da eBay. Ya zama kalubale. Fabi abin da ya zo yi shine yana karɓan cryptocurrency kowane iri. Duk wani crypto da ka sani da suka shahara a duniya yana karɓan su, za su karɓe shi as means of payment. Sannan duk wani abin da ka sani zaka gani a Amazon, a Alibaba, a abin da ya shafi AliExpress da waye, duka zaka samu a Fabi Network, an gane ko? Za a yi auction din motoci, za a siyar da wayoyi, kayayyakin kicin, kayayyakin mata, kayan sawa, kayan yara, kowane iri, an gane ko? Kowane irin haka. Yana da bangarori kusan guda biyar na samun kuɗi. Sannan shi a cikin nan ko me kake yi kana samun kuɗi ne. Kana shopping, samun kuɗi. Ka siya kayan yaranka, kana samun kuɗi. Kayan sawanka, kana samun kuɗi. Wanda ka gayyata ya siya wani abu, kana samun kuɗi, an gane ko? Duk wani abin da ake yi a cikin platform ɗin kuɗi ake samu, an gane ko? So ya sha bamban da irin su Amazon, Jumia, Konga, Walmart, Shopify da sauransu, an gane ko? Wannan is a decentralized social, decentralized wannan e-commerce platform, an gane ko? Babban kalubale ne ya zo ma Amazon a duniya. Da Amazon da eBay da YY suna irin wannan abu, da mutane da yawa sun yi arziki, amma su kaɗai suke riƙe revenue, su ta share a tsakanin su. Sai ka ji ana ce Amazon shine mai kuɗin duniya na biyu, mai kuɗin duniya na uku. Shi kaɗai yake amfana da roman da mutane suke ginawa a platform. So Web3 ya sha bamban, an gane ko? Web3 ya sha bamban. Sannan akwai hanyoyi guda kusan biyar na samun kuɗi a wannan platform din, an gane ko? Akwai hanya na gayyata, an gane ko? Yawa, in kai register yanzu, kana gama registration za su baka $100 bonus, registration bonus kyauta. Da ɗarin za a dinga juya ma a platform. Akwai investment a ciki ko package a ciki wanda za a dinga juya maka, kana samun riba. Wannan riba in ya taru kai $20, za ka iya cire kayanka, an gane ko? Bangare na ɗaya kenan. Sannan ka gayyaci mutum 100, za ka samu $250. Ka gayyaci, ina ga, mutum 200, za ka samu $500. Wannan referral, abin da ya shafi referral commission, an gane ko? Sannan akwai level commission. Kai, hanyoyin samun kuɗin suna da yawa, an gane? Karka bari, karki bari ayi baki, an gane ko? Duk wani abin da zaka yi. Sannan kuma worldwide ne suke distributing kayan su, worldwide, worldwide ne, an gane ko? Worldwide ne za su yi operating. Wannan ya zama kalubale ne na gaya muku a duniya ma Amazon, an gane ko? Yawa, project ne na Pakistan ko Afghanistan, an gane ko? Kusan haɗin gwiwa ne wanda sun zo da ƙarfin su, kuma akwai kuɗi a hannunsu sosai. Sun fito duniya gadan gadan domin su gyara, su revolutionizing abin da ya shafi duniyan internet da kuma cryptocurrency, an gane ko? Web3 technology. So lallai akwai fa'idodi masu yawa, masu yawa. Sannan akwai tier ko package da ake siyarwa a cikin wannan e-commerce platform din, an gane ko? Akwai passive income da zaka dinga samu, akwai free, akwai pro, akwai advance, an gane ko? So kowanne akwai irin benefit da zai dinga samu, an gane ko? As a free member, lallai zaka samu benefit da dama, an gane? Ba ce maka sa sile 5 ba a platform din nan, sai dai maka samu kuɗi, an gane ko? Ba za ka bayar ba, za ka samu, saboda ne da kai aka gina business, da kai internet ɗin ta ginu, kuma da kai duk wani kuɗi da ake samu ake samu a internet. So lallai wannan a wani eye opener ne da ya zo ya buɗe idanun mutane su gane idan da mai Amazon yana raba ko da rabin dukiyar Amazon ne da mutane, da mutane da yawa sun arziki. Billions ake magana, billions, billions of dollars, an gane ko? Yawa, billions of dollars. Da mai Facebook yana raba kuɗi, rabin kuɗin shi da masu mu'amala da Facebook, da mutane da yawa sun yi arziki. Amma ko 1% ba sa rabawa da mutane. Ya gama yawa a ce 1%, an gane ko? So duniya ya waye, kuɗi a internet kyauta ne yanzu daga Allah, an gane ko? Wannan internet ɗin da dukkan abin da ke cikin sa na Allah ne, da internet din da waɗanda da masu ta'amuli a internet din duka mallakin Allah ne, an gane ko? So lalle Allah ne kawo wani hanya. Idan ka sani, ka sani. In baka sani ba, ka je ka nemi sani. Kuɗi a internet kyauta ne, an gane ko? Wannan yi ne na Allah, kuma shi ya ga daman tsara abin sa haka, an gane ko? So lalle za mu ta ban kaɗo muku insha Allah ta'ala abubuwa masu fa'idan gaske wanda muka yi bincike daidai gwargwadon fahimtar mu, muka gane in Allah yadda zuwa nan gaba zai amfani al'umma, za mu dinga kawo muku insha Allah ta'ala. Muna addu'a kuma Allah ya datar da mu da gamdakatar da kuma samu da dacewa akan daidai, an gane ko? So lallai wannan Fabi Network, in Allah yadda watan da zamu shiga zuwa watan da zamu shiga, Allah da muna sa ran ba zai fita ba, za a yi launching, a fara mu'amala na hada-hada cinikayya gadan gadan, an gane ko? Gadan gadan. Kai kokari kai gayyata iya iyawanka cikin ƙasa da waje, an gane ko? Lallai zaka zo ka ga amfanin sa, lallai zaka zo ka ga amfanin sa, ina faɗa kuma zaka ce na gaya maka, an gane ko? Wannan dama ne na samun kai a cikin yan farko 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 da za su gina wani project din da za su zo suna samun kuɗi suna dariya, an gane ko? Duk inda project din nan ta karɓu, ta ginu, aka ci gaba da operation, ku da kuka mata wahala daga farko na gina ta, na yaɗa ta, lallai za ku samu alkhairi fiye da yadda kuke tunani, an gane ko? So wannan shine insha Allah ta'ala. Wannan tagoma shine zaka zo wata rana kana ci na wahalan da kai yau, an gane ko? Kar ai kasa gwiwa. Duk abin da aka mun kawo, ai kokari ayi jadawalin airdrop din mu da ire-iren wayannan project din duka suna tare a dukkan wani episode da zan sake na kuɗi a internet kyauta daga Allah. Insha Allah muna kashi na hudu. Sai a bibi jadawalin links din da kuma project din wanda baka yi airdrop ne menene, ka je kai kokari kai, an gane? Kar ai kasa gwiwa. Fatan mu da Allah ya sa mu dace. Zan yi dropping din link din, zan yi dropping din video yadda za a yi registration din Fabi, an gane ko? Link din shine farko a ƙarƙashin taken wannan lecture.
So kai tsaye zaka zo ka danna link din wanda ya gayyace ka, zai kawo ka shafi kamar haka. Ka sa sunanka na farko, sunan baba, username lakabi kenan, email address, ka tabbatar da email address. Username ya zama kalmomi guda takwas, yawa, da nambobi, harfofi da nambobi. So sai ka zo ka selecting country ka, ka selecting country ka anan, misali Nigeria, Nigeria, tunda a Nigeria nake, daga Nigeria nake video. So sai ka tabbata nan gurin ya canza, ya koma tutan kasanka. Sai ka sa phone number ka anan, sai ka sa password. Password shi ma ya fi ya kai akalla takwas ko fiye, nambobi da harfofi. Sai Sai ka maimaita password, sai ka saka referral link din, referral ID wanda ya gayyace ka. In ka danna link ne, za ka ga referral ID shi anan. In bai ka danna link ba, sai ka ce baka referral ID shi, an gane ko? Shikenan, sai ka zo ka a ƙasar nan ƙarshe, ka kwafi wayannan nambobi a cikin nan, an gane ko? Sai ka taɓa sign up. So kana taɓa sign up, kai tsaye zai shiga da kai cikin, kana taɓa sign up, za a tura maka email. Sai ka je ka danna link ɗin cikin email ɗinka, zai verify maka, sai ka zo ka yi login. So in ka zo ka login, ka sa username ɗinka da password ɗinka, sai ka shigar da wayannan lambobin a cikin wannan akwati ɗin na captcha 8447, sai ka taɓa login, an gane ko? Kana taɓa login haka, shikenan, za ga sun baka $100, an gane ko? Instantly dala 100n nan zai dinga generating maka riba, kana cirewa in ya kai dala 20. Sannan da duk ayyukan da kake yi ko wa'anda ka gayyata suke a cikin platform ɗin nan. So abu na gaba da zaka yi a gurguje shine KYC, an gane ko? Lallai sai ka yi KYC zaka ci wannan moriyan wannan dala da aka baka. So ka taba KYC, apply KYC. So in ka taba haka, ka taba apply KYC, sai ka zo ka yi uploading hoto ne, hoton driver's license ɗinka ko NIN ɗinka. Kana da hoton shi ta gaba, ka sa shi anan, an gane ko? Ka sa shi ta gaba anan, ka sa shi ta bayan shi anan, an gane ko? Sai ka ɗauki selfie, selfin kanka, an gane ko? Selfin kanka, ka riƙe passport ɗinka haka, ko a wannan ɗinka, ko NIN ɗinka, ka riƙe shi, ka ɗauki hoton kanka, sai ka sa shi a na ukun nan. Kana sawa, sai ka gangara ƙasa, sai ka yi submitting wa'annan hotunan. Ka yi submitting ɗinsu, shikenan, insha Allah ta'ala za su zo za su verifying ɗinka, an gane ko? So lallai wannan platform, e-commerce shopping platform, ko me za a yi a cikin nan, siye da siyarwa na motoci, wayoyi, abin da ya shafi kayayyakin aikin gida, abin da ya shafi kayayyakin sawa, da ko me ake yi, kuɗi ake samu, an gane ko? Sannan akwai investment da in mutum zai yi, zai samu kuɗi, an gane ko? So abubuwan suna da yawa, zan yi bayanin shi a audio. Duk wanda bai saurara ba, sai zai saurara. Wannan video ne da ne a gurguje a gane